Menene dalilinka na shigowa wannan kafa ta Ningi Times?
To, abin da ya sa na shigo wannan kafa, na shigo ta ne don sanin matsayin jam'iyyar APC, wadda ta gina akan adalci da waɗansu abubuwa a jam'iyyance na sani ba wadda ya gaya mu, wadda dukkan abin da ta sa a gabanta tana ƙoƙari ta yi adalci a cikinsa. A kiran da na zo na yi a wannan kafa shine jam'iyyar APC zaɓe ta shirya za ta yi, ba ta yi zaɓe ba a ƙaramar hukumar Ningi, ba ta yi zaɓe ba a ƙaramar hukumar Warji. Muna kira da jam'iyya ta yi adalci, ta kyautata wa kanta don inganta kanta da kanta, ta yi zaɓe ya zama mutumin duk da aka ce ya sayi fam ya shiga zaɓe, tun an kada shi da ƙuri'a ɗaya ko biyu ya sani. Wannan kuma ya rage tsakaninsa da idda zai yi ƙoƙarin ya gyara don gaba. Amma babu gata a ce mutane su shirya za a zo a yi musu zaɓe, a fasa, a ƙi zuwa bayan an ce musu ana zuwa. Ba mu ga mai zaɓe ba, ba mu ga malamin zaɓe ba, ba mu ga wani wakili da ya zo ƙaramar hukumar Ningi don aiwatar da zaɓe a ƙaramar hukumar Ningi ba. Wannan shine abin da ya sa na zo kafa don na ce wani abu.
Menene kokenka?
To, kamar yadda na kirara ta a baya, na inganta ta, kuma daman ingantacciya ce ta jam'iyyar APC akan tsari irin na adalci, shine nake kira wa jam'iyyar APC ko shugabannin jam'iyyar APC na jihar Bauchi su kyautata wa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, su yi masa zaɓe kamar yadda ya ba da umarnin a yi zaɓe. Wannan shine koken da ni nake.
A sunana Jamilu Yahaya Gadar Maiwa, Janguwot, Ningi Local Government. Bayan wannan, ni na riƙe jam'iyyar na matakin local government, ni welfare secretary ne wadda nake wakiltan Jangu da Ari. Na riƙe jam'iyyar nan yawa tsawon shekara 12, kuma alhamdulillah ban taɓa yin waje jam'iyya ba in ba APC ba. Yawa, tunda na samu kyakkyawan tarbiyya da kuma kyakkyawan training daga iyayen gidana, sai na ga to ana kyakkyawan tsari wadda kuma insha Allah ko da na bar ofis, aiki na fa bai kare ba. Yanzu ma ni na fara siyasa, da an ɗora min nauyi na al'ummomi wadda kuma wani abun ana iya zargi na akan cewar ban cika abin da ya kamata in yi ba. Sai na ga kuma maimakon bar jam'iyyar ko in tafi wata jam'iyyar, to akwai wata gudunmawa da zan sake bayarwa. Yawa, ba dan ba wai sai ina da matsayi ba zan iya ba da gudunmawa. Yanzu ne ma nake da dama, domin alhamdulillah na gama shekara 12 na lafiya, da zagi wani a cikin yankinmu na Jango Arewa bai taɓa zuwa gaba da gaba ya zagin ba.
To, za mu so mu san dalilin da ya kawo ka wannan kafa ta Ningi Times.
To, abin da ke tafe da ni a cikin wannan ɓangare naku na Ningi Times don in gabatar da ƙorafi da kuma jan hankali dangane da abin da ya faru a yau 16 ga wata. Ko jam'iyya ta ƙasa ta shirya jadawalin zaɓe na primaries na fidda 'yan takarkaru na reps. To, amma sai kuma abin ya canza salo. Salon da ya canza shine an umarce mu mu je santa santa. To ni da kamar da na fito daga yankin Jangu Are, ina garin Gadar Maiwa, santa na tana garin Zakara. Zakara nan ne ake karɓan sakamakon zaɓe, nan kuma ake gabatar da zaɓe. To sai zamanto an umarce mu mun yi biyayya ga shugabanninmu, mun fita sun safiya da ƙwanmu da ƙwarƙwatanmu, matanmu da mazanmu, har da dattawanmu da matasa. Yawa, waɗansu ma suka bar uzurrukansu saboda suna ganin jam'iyyar nan a baya shekara 4 ta yi rawar gani. Akwai mutanen da suka tafi majalisa suka kuma yi ƙoƙari, suka kuma yi abin da za a yaba musu. Sai gashi kuma wannan karon mun zo an ansa kiran jam'iyya mai farin jini, mai adalci ta APC, sai gashi kuma an samu akasi, malaman zaɓe ba su zo ba, sannan kuma ake ma maganganu Nan da can sai muka rasa to me abin yi. Ya kamata mu yi karatun ta nutsu, mu zo mu kawo kokenmu ga wannan kafa ta Ningi Times, wala Allah saƙon zai isa ga manya wadda za su iya ɗaukar mataki, in kuma matsala ce aka samu to za a yi ƙoƙari a gyara. Allah ya taimake mu, kar jam'iyyar APC ta yi kwaikwayon sauran jam'iyyu akan abin da ya shafi maguɗi ko kuma daƙile waɗansu abubuwa na sharuɗa wadda zai rage mata farin jini a al'umma da kuma mutunci da darajarta a ƙasa gabaki ɗaya. Da fatan wannan koke nawa zai samu isa yawa inda za a ɗau mataki, in na gyara ne a gyara, in kuma wani matsala ne to Allah ya taimake mu a shawo kan matsalolin. Haza wa salam, sunana Jamila